Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo maku hira da mazaje mataka toyi. Jamilu Baushe suna na, ɗan autan mahalba na garin Katsina. In yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kudu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tuzuri da abubuwan da muke ɗora. An ce alƙawali kaya, kamar da muka ce muku za mu je wannan gari na Gombe, to ga mu cikin Gombawa ɗiba fari. An ce ba a kwana da ku ba, an tashi da ku. Sarki, mu ne maka barka da wannan lokaci.
Wannan gaskiya ka faɗa.
Sarki, karan farko, tunda wannan shine shigowar ka ta farko wannan shafi namu mai albarka.
Sarki na nabi.
Gani ga ka ga mutanen duniya. Ka bayyana wa mutanen duniya sunanka.
To, sunana ni Sarkin Taurin ƙasar Gombe ne.
Babban magana. Kayya.
Yawa.
Lalle.
Kuma mu ɗinnan harbi gadon mu ne. Ba wai 'yan haye ba ne. Saboda mun ɗauka daga kan kakanninmu. Suka ba mu baya. Iyayenmu suka karɓa. Muna gani wajen iyayenmu ana zuwa da mu har daji, ya zamana ƙarfi ya ƙare su, mu kuma muka ci gaba da turban da suka ɗora mu.
Haka. Na'am.
Yawa.
Baushi, tunda an yi magana cewa an gaji wannan harka ta harbi, kuma an sani shi dai aka ce farauta makaranta ce mai faɗi. Akwai tarko, akwai kere, akwai baushi. Ya aka yi aka tsinci kai a cikin harbi? An taɓa keren ne ko an taɓa tarko ko an taɓa wata daga cikin wata kalar farautar banda harbi?
To, mu dai daman asalin mu masu harbi ne da bindiga. Ba 'yan kere ba ne mu. Ba kuma matafiya da kare ba ne.
Bindiga nan ta ishe ku.
Ita bindiga nan da ita muke ci, muke sha. Da shi aminin nawa Alhaji Baushe, tare muke shiga jeji mu je mu kada nama, mu taho da shi. Har ya zamana akwai lokacin da ya bi wata gada ma, bakar gada. Nake tsamman ya saita wutan shi zai harbe ta. Ta zo ta juya, ashe ba gada ba ne.
La haula wala quwwata illa billah.
Irin mutanen namun nan ne masu Yawa.
Masu rikidewa. La haula wala quwwata. To ya aka samu irin wannan matsala ake karewa?
Eh, da yake mu kasan ba ma yawo haka banza. Dole muna da jakan nan.
Burgami.
Yawa. To a cikin jakakkunan namu, daman ba ma barin ta kwana a ciki.
La haula wala quwwata illa billah. Wato akwai shirye-shirye a cikin wannan jaka.
Akwai su. Saboda bakar rana.
Gaskiya ne.
Za mu tafi da hayaki da na sha duka. Saboda kana iya kada babban nama, wani abu ya dan juya ma, to ya kai hayaki. Ko ka kada ka sha. To komi zai taho a halin yadda kake so. Haka kuma ka bugi babban nama, ka iyo kan shi, ka ga kwankwamansa ya yi yawa. To za ka juya gindin bindigan ka ka daki cikinsa sau uku.
La haula wala
Duk iskokin da yake jikin shi za su watse.
ya fita. La haula wala
Sai mu samar wuka kuma mu ci gaba da abin da iyayenmu suka dora mu akai.
Baushi, tunda an yi magana farauta kuma da ji an zagaya daidai gwargwado. A ce da wani irin nama da wani irin nama Baushi kai aran gama da shi kuma ya faɗi?
Eh, nama dai mu maharbin kura ne asalin iyayenmu ma.
La haula wala quwwata. Kura kwankwamai.
Kura suke
Duk kwankwamanta.
Eh.
La haula wala
Kuma madakan wankaye ne.
Kai. Ku da abubuwan masu haɗari kuke halibi.
Ah, to a kan shi muka ɗoru.
La haula wala
Kuma Duk makamantan barewa zuwa su gada zuwa su mazo, duk wannan in dai an yi karon In Allah da.
Gwanki, kura. Za a faɗi. Ana cewa ba kashe gwanki ba, kai kan shi gida. Kuma ana cewa gwanki keta maharba. Gwankin ya taɓa keta ka ko ya taɓa keta ku?
To, a mu maharba yadda muka gaji abu, ba mu shiga jeji haka ba tare da mun san menene surun jikinmu da za mu je mu tinkari dabba ba. Saboda shi tsayar gwanki yana da wani abu ɗaya. In ba kana da ba duhu ko layar bata ba wani sa'in, to taɓa shi hatsari ne.
La haula wala quwwata illa billah.
Kuma bayan haka, shi an fi son kamun ya ganka ka riga ganin shi. To a nan dai ya jikin
La haula wala quwwata illa, sai da sako.
Yawa. Shi kuma ba wai kan zaka harba ba. Akwai wani ɓangare da muke kiran shi wai menene nan? Me ake ce mar?
Allon kafaɗa.
Allon kafaɗa. To a nan zaka buge shi ya faɗi.
In ya faɗi ya zama naka.
Sarki na annabi.
Ana cewa wani lokaci akan kashe gwanki, wanda ya halbe shi sai ya dawo gida iske ko ya halbi matar shi ko ya halbi ɗan shi. Haka ne?
Eh to, wannan mutane ne wanda daman su 'yan haye ne. Ba wai 'yan mun gada ba ne. Kamar mu da su Alhaji Baushe ɗin nan da kake gani, muna iya mu buga, mu yi gyara a kayi. Dama mun san yadda jikin namu yake. Haka za mu hau kan gwankin nan mu yanka shi, mu yi ɗaɗɗaya da shi har mu yi gandansa da sauransu.
La hawla wala quwwata illa
Mu taho da shi gida. Kuma lafiya lafiya muke dawowa mu samu iyayen namu da su kakanninmu har matan namu duka.
La hawla wala quwwata illa.
Amma dole kai ɗan haye baka san yadda abun yake tafiya maka ba. Za ka je kawo dabban da baka gama kintsi ba, ka ce za ka buge shi.
La hawla wala quwwata.
Zaman lafiya kaga ba za a yi shi ba.
Ba za a yi shi ba.
Yawa, to kaga yanayin yanda ita rayuwa take tafiya kenan.
Baushi, an sani cewa duk maharbi yakan gamu da nasarori kuma yakan gamu da kishiyoyin nasarori, wato ƙalubale. A cikin abubuwan da ka kashe, wani abu ne ka kashe wanda kake jin daɗi har yanzu in ka tuna kana jin daɗi saboda nasara da Allah ba ka kashe wannan abu?
Eh to, a cikin dabbobi kashi-kashi ne. Naman kuma kala-kala ne. Akwai sakakken nama wanda yake dabban jeji ne. Akwai wanda in an kada shi naman sa dudunkule yake. To amma kamar ni wanda na ji daɗi, ina ganin babu kamar a ce ma irin makamantan gada, su batsiya da sauransu mazu haka nan. Saboda wayannan naman mu mun fi kwaɗayi ma a kansu.
La hawla wala quwwata illa
Saboda sun fi kowane nama daɗi.
Na'am, suna da daɗi sosai. In aka kashe aka soya.
Kwarai da gaske. Shi Alhaji Baushe da kake ganin shi, mutum ne mutumin mutane. Wanda daman mu gadon abu muka yi. In muka shirya dai muka shiga jeji, wani sa'in za a ci nasara, wani sa'in ba za a ci nasara ba. Ko ka je garin harbi ka zo ka yi karo da irin macizan namun nan masu tashi su tsaya suna bin mutane nan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda irinsu irinsu mun sha muna escape tsakaninmu da su. Wani sa'in in abun ya ba mu haushi ma, su ma sai mu ɗirka musu wuta mu haɗa da manyan naman mu
La hawla wala quwwata illa billah. Baushi, akwai naman da ka taɓa kashewa wanda ya maka ƙwari ko ya razanar da kai?
Eto, kamar mu haka nan, ba ƙwarin nama ba ne yake fitinan mu. Akwai duk wanda za mu iya shiga da makamantan kamar su Alhaji Baushe wanda muke harbi tare. Jejin shine yake juyawa, ka ga tsikar jikinka tana tashi.
Asalin Naman ba.
Ba wai zancen nama ba. Ƙwarin nama, mun wuce wannan ƙwarin naman.
La hawla wala quwwata illa billah.
Saboda daman kamun iyayenmu ma su kwanta, su riga sun dafa mu. Mu kuma muka zo muka hau Abin da suke yi, mu ma muka ma wa kanmu ƙoƙari.
bisa abin da suke yi.
Amma mafarautan kashi-kashi ne. Akwai wanda ba su gada ba. Akwai 'yan haure.
Kamar irin mu kenan.
A Kamar dukan mu ai ina ganin da Alhaji Baushe du tafiyar mu ɗaya ne.
Na'am, eh. Na'am, na'am.
Saboda ai muna gane madakin nama.
Haka. Na'am.
Eh, ba sai mun gani ta fiska ba. In madakin nama ne mun daga ido mun gan shi.
Baushi, ka ce Ka ce idan mutum zai harbi kamar gwanki ko wani nama mai haɗari, yakan yi ƙoƙari ya shiga duhu ko ya shiga zana ko wani abu mai kama da haka.
To zance ya ƙare.
Ya mutum ke gane in ya shiga duhu, ya gane lallai ya shiga duhun naman bai gane shi?
Eh, akwai.
Wace ya abin yake, ya mutum ke ganewa ya gane cewa to wannan abin bai gani na?
Ya kamata in garken gwankaye ne suka taho, daga nesa ka hange su. Mu yanda muke yi, kamar rigan jikinka nan, Za mu juya ta ne.